Sunana Aisha S. Dauda, wacce aka fi sani da Coach Aisha, ko kamar yadda yara suke kira na Coach Mother. Ni mai koyar da wasan ƙwallon kwando ce a Kano, duka ta yara maza da mata. Precisely yanzu ina koyarwa yara maza da mata a ƙarƙashin academic ta Khairun University, wanda aka fi sani da Khairun Academic. Academic ce da ake koyar da yara na Kano gaba ɗaya general. Ba abin da na sani a rayuwata ta bal irin basketball. Tun daga ran da aka kai ni Gezawa 90, tun daga ranar na fara koyon basketball, kuma har yanzu ita nake yi. Idan baka yi wa mutane bayanin yadda wasan ƙwallon kwando yake ba, ko ba su zo sun kalla ba, ba za su gane amfanin short people, mutane gajeru irina ba. Abin da muke kira ɗaya, biyu, uku su ne ƙarfi, kamar ka ce lamba 9 da lamba 10 ne a filin football. Su ne striking, su ne stealing, su ne shooting. Da uku da huɗu taimaka musu suke. Amma ƙarfin basketball wanda isanta yake yin ta lamba 1, lamba 2, lamba 3. Ni kuma na kasance ina buga lamba 2 da lamba 3, ko in buga small forward ko in buga shooting guard. Alhamdulillah, abin da na ci gaba kenan. Tun da na bar secondary school na koma na ci gaba da koyon basketball, ina yi wa ƙasa, ina yi wa jiha ta festival. Daga festival har Allah ya sa aka zo aka fara haɗa team ɗin mata. In zan iya tunawa, mu ne team na farko da AHIP ta fara haɗawa. Mu muka fara wa AHIP wasa, ƙungiyar mata ta kwando ta Kano. Ina ɗaya daga cikin waɗanda muka fare mata wasa. Banda wanda nake wa Sport Commission a lokacin festival idan ya taso. A lokaci guda na yi wa immigration wasa, na yi wa Plateau a duka. Alhamdulillahi, alhamdulillahi, nasarori ba za su ƙirgu ba, sai dai a gode wa Allah. Duka babu wanda ba a samu ba, sai dai in maka ɗan takaitaccen bayani. An samu ci gaba, an samu ci baya. Ci gaban da aka samu shine yadda ake bauta wa 'yan wasa a yanzu, yadda ake ba wa ɗan wasa dama ta izo iyi karatu, iyi ƙwallo a yanzu. Mu da ba mu samu wannan damar ba. Mu da ba mu samu wannan damar ba. Ci bayan da aka samu shine da gwamnati ta iyaka ƙoƙarinta, amma ba a samun mutane na gari kamar da, da za ka ga mutum mai kuɗi ne ya fito da kuɗinsa ya zuba dukiyarsa a cikin harkar wasa. Wanda bai sani ba sai ya ga ɓarnar kuɗi ne, amma wanda isan harkar wasa ya san harka ce ta in zuba ₦1,000 in samu 5,000. Amma fa da wanda ya sani. Wanda bai santa ba kawai zai ga kawai ai ɓata kansa lokaci yake yi, in ya zuba kuɗinsa ma asarar kuɗinsa zai yi. Ka gane? So shi yasa, amma an samu ci gaba mu dai alhamdulillah akan yaran da muka koyar, waɗanda suke gida da waɗanda suke a waje, za mu ce an samu ci gaba saboda suna jin daɗin da da mu ba mu samu jin daɗin ba. Tunda mu a da ɗin da babu da akwai dole ka zo ka yi, su kuma yanzu kaga ana musu iyakar ƙoƙari, ana iyakar taimaka musu, zaka ga 'yan wasa full kit, full kit. Mu ku a da to gashi nan dai ana samu, amma gaskiya ba kamar yanzu ba. Damammaki ta fita karatu a matsayinka na ɗan wasa na yanzu ya fi na da, na yanzu ya fi na da. A da kaga sai a ce sai kana da hanya, sai ka san wane, amma yanzu in dai ka iya wasan kuma ka yarda wasan zai taimake ka a rayuwa, kafin ka ce meye wannan, in dai kana fita da yaronka kana tallata shi a duniya ko a filaye, yanzun nan zaka ga wani ya zo ya baka taimakon da baka taɓa zata ba. To kira na mutum uku ne. Na farko za mu fara kira ga gwamnati, ita ce ginshiƙin bayan komai. Wannan gwamnati ba laifi, gaskiya tana yi abin da take wa harkar wasanni, muna jin daɗi alhamdulillah. Amma muna so a ƙara, musamman fannin mata. Ba wai don ina mace ba, a'a.
Ko da yaushe ina so in na fito ni a matsayina na cikakkiyar 'yar Kano Aisha a harkar wasanni, to ina so a ga kamar mutum biyar shida a bayana waɗanda yau ko ƙasa ce ta rufe idonka, yau ko tsufa ne ya kama ka, za a ce ai ga wasu, ba wai a'a ka tafi ka tafi ba. To kiran da muke wa gwamnati ta sa mana hannu a harkar wasannin yara mata. Ta sa mana hannu a harkar wasannin yara mata. Ina daɗa kira ga wannan gwamnati ta sake sa mana hannu a harkokin yara mata daga primary, secondary, university da duka higher institution da tertiary institution da suke Kano. Sannan kirana na biyu shine akan masu kuɗi mawadata a Kano. Idan ka ba da gudunmawa a harkar wasanni, ɗan maƙocinka, in ma ɗanka bai yi ba, ɗan maƙocinka ko ɗan wani naka za ka taimakawa. Kuma duk randa ka gan shi ya zama wani abu a state ko a ƙasa ko a international, kafin kowa ya ji daɗi kai za ka ji. Kuma ina sake ba wa masu hannu da shunin mu shawara, harkar wasanni harka ce ta ka sa ₦10 ka cire ₦20. Ba harka ce ta asarar kuɗi ba. In sa 1,000 in samu 5,000, amma fa ita sai ka sa kake samu. Idan baka sa ba, ba za ka samu ba. Kirana na uku shine zuwa ga iyaye. Dan Allah iyayenmu su ringa ba wa yara dama. Su ringa ba wa yara dama suna zaɓar abin da suka ga suna da ra'ayi a rayuwarsu. Wasu yaran suna son harkar wasanni amma ba sa samun support, gudunmawa daga iyayensu. Ni dai ba abin da zan ce da iyayena, alhamdulillah na samu gudunmawa. Shi yasa zaka ga duk inda zaka gani, zaka gani da yarana. Akwai wani abu da masu horar da wasanni a Kano suke mantawa. Za su yi ta complain yara ba sa zuwa, ba sa zuwa. Idan ya zama kana da ɗa namiji, kullum a ganka tare da shi, ka tafi filin ball kana koyar da ball. Daga nan iyayen waɗanda suke kake koyawa za su gane cewa ai bal tsaftataccen aiki ne, ba mugun abu ba. Amma kai ka aje naka a gida kuma ka ce ɗan wani ya fito, mutanen jama'ar gari ba za su yarda da wannan ba. Shi yasa kullum nake ba da misali da kan kaina. Saboda a koda yaushe ina so in nuna al'umma ta cewa sana'ata tsaftatacciya ce, tsarkakakkiya ce, akwai halak a cikinta. Saboda idan baka yin haka, ba za a gane cewar sana'arka tsaftatacciya ce ba. Ba za a gane cewar sana'arka tsaftatacciya ce ba. Amma idan aka ganka da ɗanka, za a gane cewa a'a, to ai shi ma ga nashi. Kuma dai burin ɗan adam ka haifi yaro ka bashi tarbiyya, duk inda ya je a alfahari da kai a matsayinka na iyaye. To idan abin nan da take yi ba shi da kyau, me isa za ta ringa sa 'ya'yanta a ciki? Kuma kullum ina ba wa 'yan uwana waɗanda muke horar da wasanni, ba kaɗai na ƙwallon kwando ba, na duka wasannin, ina ba su shawara cewa su ringa jawo 'ya'yansu suna zuwa ana yi da su. Shi zai sa nutsuwa a cikin community ɗinmu su ga cewar abun da ake mai kyau ne ba mara kyau ba. Amma in za ka aje naka a gida ka ce ɗan wani ya fito, mutanenmu ba za su yarda da wannan abun ba. Shi yasa kudu suka yi gaba suka bar mu. Sun wuce, sun wuce wannan. Za ka ga wani kakan kakansa igada a harkar wasanni, ba wai iyayensa ba. Kamar yadda kuke gani, wayannan yarana ne, an dukkaninsu suna wasannin basketball. Wannan yana da medal a under 15, ya yi wa Subeb wasa shekarar da ta huce. Ya je ya ciyo mata silba a wasan basketball a Katsina. Ita ma wannan ta samo silba a handball under 12 wasan 'yan firamare, kuma ta yi basketball 3 on 3 shekara 2 da suka huce, ita ma sun samu na uku. ‘Ya'yana ne, ko ina za ni in dai da dama da shekarunsu bai huce ba, ina tafiya da su, sabida ko da yaushe ina so al'ummata su gane cewa sana'ata tsarkakakkiya ce, tsabtacciya ce kuma da tarbiyya a cikinta. Za ku iya tambayar su, kowa yi musu bayani a cikinsu. Ina ba wa iyaye 'yan uwana shawara da su ƙarfafa wa 'ya'yansu gwiwa a duk lokacin da suka suna da sha'awar wani wasa, ba lallai sai ƙwallon kwando ba. Duk wani wasa da yaronka yake da sha'awa, ka ƙarfafa masa gwiwa. Baka san inda arzikinsa yake ba, baka san inda damarsa take ba, baka san inda Allah zai kai shi ya ɗaukaka shi akan wasanni ba. Kamar da wasa da wasa mu ma muka fara, yanzu gashi alhamdulillahi ba a Kano ba kawai, Ba duk inda ka ambata ka ce Coach Aisha, in dai a Najeriya ne harkar ƙwallon kwando, duk inda ka je ka ce Kano Coach Aisha, za a ce maka an sani. Ba abin da basketball bata bani ba. Na yi table official, yanzu ina matsayin match commissioner ta basketball, kuma ina ci gaba da harkar koyarwa ta. Alhamdulillah, ba abin da basketball bata yi min ba.
Na Wafik Salisu Usman, shekara ta 18. Ni dan basketball ne, ma'ana ƙwallon kwando. Eh to, gaskiya ba na ce ba, saboda na daɗe ina buga. Eh, kamar gasar da na je Katsina, Katsina State, na buga kuma mun samu medal, alhamdulillah, ina godiya Allah. Gaskiya akwai ƙalubale da yawa. Eh, ƙalubalen dai ba ya wuce ka yi tattaki ka je state haka, to kuma a samu akasi, abin da ka je nema ba a samu ba. Kamar yanzu ka je ka buga ƙwallo, a samu akasin ba ku ci ba. Gaskiya wannan shine ƙalubalen.
Wafika Salisu Usman, 12. Ina ƙaunar basketball. Gaskiya bana can saboda na daɗe ina yi.
Wace iri kika samu?
A yayin da muka je, a sanda muka je Katsina State, mun samu silver medal. Da muka samu, mun zo na biyu, sannan mun samu silver medal. Ina burin zama basketball coach kamar mamana.